Assalamu alaikum warahmatullah. Shin crypto ko forex trading, wanne ya kamata ce ka yi joining, wato ka fara domin kai ma ka samu, wato ka shiga cikin wannan financial market? Na lura cewa mutane da yawa suna neman su fara wannan financial market, amma ba su san wanne ya kamata su yi joining ba. Suna jin ana cryptocurrency, suna jin ana forex trading, amma su a ganin su kila wani ma na tunanin duk abu ɗaya ne. So bari muku breaking down saboda ka samu ka yi choosing, either ka fara crypto ko kuma ka fara forex ko kuma ka haɗa duka bibbiyun. In ka haɗa duka bibbiyun ma ba laifi, amma forex da crypto ba abu ɗaya bane. So a wannan bidiyon zan muku bayani dalla dalla me ya kamata ku sani game da forex da kuma crypto. Saboda me? In ka ga crypto kake so ka yi joining, sai ka yi joining crypto ka fara making kuɗi online. In kuma forex kake so ka yi joining, ka yi joining forex domin ka fara making kuɗi online. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga wannan bidiyon. Farko bari mu fara, menene crypto? So crypto, abin da ake nufi da crypto su ne wannan, wato digital asset ne. Menene digital asset? Abu ne wanda yake kuɗi ne wanda yake online kuma decentralized ne. Abin da ake nufi da decentralized shine babu wani authority ko kuma wani gwamnati ko wani country wanda ke da control over transaction na crypto. Wato transaction na cryptocurrencies, babu wani gwamnati wanda zai ce shi zai determining transaction na crypto. Duk wanda kake ganin, ko a ce wani US ko menene, a'a, babu wani country wanda ke da control over transaction din. So cryptocurrency digital asset ne yanda ka san normal kuɗi, amma wannan kuɗin online yake. Kuma irin kuɗin ka ɗauka kamar kana da coin a ƙasa, irin coin wanda za ka iya riƙewa. To wannan cryptocurrencies coins ne wanda za ka iya transaction da shi, za ka iya siya, za ka iya investment da su da makamancin haka, za ka iya trading nasu domin me? Ka samu kuɗi. Amma crypto irin abu ne wanda yake babu wani gwamnati wanda ke da control over transaction nashi. So a taƙaice kenan. So misalin cryptocurrency su ne kaga kamar BNB, wannan BNB ɗin nan shi ma cryptocurrency ne. Wannan BNB, BTC Bitcoin kenan, Ethereum wannan ETC, Notcoin wanda ya fito kwanakin baya, sai Pepe shi ma wannan da aka airdrop nashi kwanakin baya, sai Solana da makamancin haka. So a taƙaice akwai cryptocurrencies, dubunnin cryptocurrencies a duniya. So kun ga ire-iren su nan, duk waɗannan cryptocurrencies ne wanda zaka iya transaction nasu kuma ka riƙa samun kuɗi. So a taƙaice kenan game da abin da ake nufi da cryptocurrency. Yanzu sai mu shiga kai tsaye zuwa ga abin da ake nufi da forex. So shi menene forex? So kun ga wayannan su ne forex. Forex, abin da ake nufi da forex shine foreign exchange. Menene foreign exchange? Kuɗi, normal kuɗi na country, misali naira yanzu, ko a ce in kana Ghana ne, me ake kiran kuɗin Ghana ma? Misali kuɗin Ghana dai. In kana China ne, yen. In kana America ne, dollar. In kana wani, duk wani kuɗi dai na wani country dai da ka sani, shine za a riƙa exchanging a wannan market ɗin. So abin da ake nufi da forex, financial market ne, wurin canza kuɗi. Ban san ko kun gane magana na ba. Wurin da ake canza kuɗi, wurin da za a riƙa canza kuɗi daga naira zuwa dollar, ko daga dollar zuwa naira, ko kuma daga euro zuwa pounds, ko daga pounds. Ina fatan kun fahimci magana na. So idan an canza, menene abin da ya sake canza? Abin da ya sake canza shine domin a samu riba. So in kuka lura, za ku ga a garin kun kana da naira, kana so ka yi tafiya zuwa US, sai ka mai da shi dollar ko? So wurin nan da za ka je ka ba da naira, physical naira naka, a baka dollar, irin wurin ne kenan online. So shi wannan ba wai za ka ɗauki kuɗi, physical kuɗi naka, irin naira, physical naira za ka kai a canza ma ba. A'a, naira da kake da shi online shine za ka bayar ko kuma ka yi transacting domin me? Ka samu riba. So a taƙaice kenan game da abin da ake nufi da forex. Ba sai na cika ku da surutu ba. Kun gani irin su forex kenan. Kun gani misali yanzu ga GBP CAD. GBP CAD ɗin nan yana nufin Britain slash menene? Canadian dollar kenan ko. Ga sunan USD NOK, ga sunan CHF, JPY da makamancin haka. Duk waɗannan foreign currencies ne, forex kenan. Wannan kawai na muku bayanin menene forex, menene crypto. Sai yanzu bari mu shiga menene bambanci tsakanin forex da crypto, so that ka yi selecting wanne kake so ka yi, either forex ko crypto. So in ma za ka haɗa duka bibbiyun ne, kamar ni yanzu kun ga ina ɗan patching duka biyu ne. So a taƙaice kenan, in ka haɗa duka biyun yayi, in kuma forex zaka koya ka bar crypto yayi, in ma crypto zaka koya ka bar forex yayi. So yanzu dai ka tsaya ka saurari menene ainihin bayani akan forex da kuma crypto. Kamin in muku bayani yanzu, kai ƙoƙari ka danna mana like, ka mana subscribing, ko kai mana following, depending on inda kake kallon wannan bidiyon. Kai ƙoƙari ka mana like.
Ka mana following, ka yi sharing domin wasu su amfana. Saboda me? Wannan kasuwa ne, ko kuma ce crypto da forex kasuwa ne wanda mutanen mu ba su ɗaukan shi seriously. Sai ka ga mutum ya yi tunanin in kana forex ko kana crypto, yahoo kake yi. Ba haka abin yake ba. Ku tsaya ku saurara, sannan kuma ka yi sharing domin wasu su amfana. Kar ku manta ku mana liking, ku yi mana follow. In son samun kana da wani question, ka yi mana dropping a comment section.
Yanzu bari mu fara da forex.
Forex kana needing capital. Capital, wato abin da nake nufi shine kana needing hannun jari, wato kana needing kuɗi mai yawa kamin ka fara forex. Kana needing kuɗi mai yawa kamin ka fara forex. Ba wai dole dole sai kana da kuɗi, misali a ce miliyan 10, miliyan 20. A kuɗi na nufin kuɗi mai yawa kamar irin su 50,000, 100,000 zuwa sama za ka iya fara forex. Amma crypto, ko baka da ko sisi za ka fara crypto. Ta yaya za ka fara crypto baka da ko sisi? Za ka iya yin su mining ka samu cryptocurrency, za ka yi airdrop ka samu cryptocurrency. So kaga abubuwa guda biyun nan za ka iya yin wani abu a tura ma crypto, abubuwa diga sunan, za ka samu cryptocurrency cikin sauki. Amma forex, ba yanda za ka yi mining forex, ba yanda za a ma airdropping forex abun nan currency. Dole dole sai ka sa kuɗin ka a ciki. So a taƙaice kenan. So amma daɗin forex kuma akwai da ake kira prop firm. Ba kuɗin ka za ka yi amfani da shi ba. In ka iya trading kawai, za a iya baka maybe $10,000 account, ka riƙa trading, kana cire 80%, su kuma suna cire 20%. So wannan wani video ne wanda na yi shi, ko ku je ku duba YouTube channel ɗina, ku duba, na riga na video akan wannan prop firm. So kamar yadda kuka sani, shi forex market babban kasuwa ne wanda ba za ka iya shigan shi ido rufe ba. Wato abin da nake nufi da shigan shi ido rufe shine kamin ka fara siya da sayarwa na dollar ko kuma siya da sayarwa na duk wani currency na wanda yake a forex market, dole dole sai kana da knowledge, sai kana da knowledge, sai kana da ilimin wannan kasuwan. Domin in baka da ilimin wannan kasuwan, za ka iya saya abun ya siyar. Ban san ko kun fahimci magana na ba. Za ka iya buy abun ya yi sell, domin buy and sell yake yi. Za ka iya siya sai ya yi losing value, ko kuma ka siyar abun ya ƙara value. Ban san ko kun gane magana na ba. So forex market sai kana da ilimin shi kamin ka shiga. Ba a shiga ido rufe. In ka shiga ido rufe, baka san komai akan shi ba, za ka yi losing kuɗin ka. Saboda me? Bari ba ku misali. Yanzu nan ko da irin bureau de change ɗin nan ne, yanzu idan a ce ina da naira, ina da 100,000 naira, sannan nake so na canza shi zuwa dollar. Idan na je kasuwan da ake irin kasuwan forex kenan, foreign exchange, irin bureau de change ɗin nan, ina neman a bani dollar. Kun san wanda zai sayar mun da dollar dole sai ya bincika nawa ne kuɗin dollar, farashin dollar a lokacin nan to naira. Misali, zai iya cewa, "Okay, $1 is equivalent to 1100 naira." Ban san kun gane magana na ba. So idan bai da ilimin kasuwan, kai tsaye kawai zai iya zuwa ya sayar mun da dollar din at the rate of 900. Shi kuma me? Kaga losing yake yi. Kila in ya je zai sake siya, a ce mai ai dollar ya tashi, dollar 104, 1400 naira ne per dollar. Shi kuma kun ga ya sayar mun at the rate of 900. So foreign exchange sai kana da ilimin shi. A taƙaice kenan. Sabanin abin da ake nufi da wato crypto, wato sabanin shi crypto market kenan. Shi crypto market, abin da zaka iya shiga shine zaka iya shiga crypto market, wato crypto, zaka iya shiga crypto market ko baka da ilimin shi. So wannan san mutane da yawa za su yi challenge ina a wannan magana da na yi. Ko baka da ilimin crypto market, zaka iya shiga. Bari ba ku reason da yasa nace zaka iya shiga ko baka da ilimi. Na farko shine a crypto market is broad. Hanyoyin da za ka yi making kuɗi a crypto market yana da yawa. Na farko, abu da yake kira mining. Kaga ko baka da ilimin crypto, zaka iya mining. Na biyu, akwai da yake kira airdrop. Ko baka da ilimin crypto, zaka iya shiga airdrop kuma ka samu kuɗi da airdrop. Na uku, akwai trading. So su trading nan ne sai ka nema ilimin sa. So a taƙaice kenan, shi crypto abu ne shi ma wanda yake yana needing ka samu ilimin shi idan zaka riƙa trading ne, zaka riƙa siya da sayarwa na cryptocurrencies, kamar a ce irin su misali zaka riƙa siya da sayarwa na wannan BNB ko kuma na irin ETC, irin BTC, makamancin haka. Dole sai kana da ilimin shi. Amma a taƙaice, abin da yasa nace ko baka da ilimin crypto zaka iya shiga shine akwai hanyoyin da zaka samu kuɗi da crypto daban-daban wanda ba sai ka sa ko naira 5 naka ba. A taƙaice kenan. Forex, shi forex financial market ne wanda is profitable. Abin da nake nufi da financial market ne wanda is profitable, a forex market ne zaka iya zama millionaire a cikin minti kaɗan a forex market. Forex market kuma, a cikin forex market kuma shine zaka iya daga miliyon naira zaka koma baka da ko sisi.
Ba san ko kun fahimci magana na ba. So forex market financial market ne wanda yake da girma sosai. In ba wai kana da ilimin shi ba, za ka ta losing kuɗinka. Sannan kuma abu na biyu kuma shine, shi kuma cryptocurrency shi ma haka yake, amma dai risk na forex ya fi na cryptocurrency. Risk na forex ya fi na cryptocurrency. Ina fatan kun gane. So kowa, duk wanda ya san harkan forex da crypto ya san cewa risk na forex ya fi na crypto. Duk da cewa shi crypto, kaga abu na shi crypto zaka iya saya, ka siya coin yanzu, maybe ka saya BTC, ka bar shi ya yi kwana 10 ma yana ciki ka siya. Amma kaga forex, ba za ka iya siyan dollar, ka sayi dollar a forex market ka ce bari ka bar shi kawai ka siya ka bar shi kwana 10 ba. Za ka iya zuwa cikin kwana 10 nan ka gan yayi losing value, kuɗin ka ya ƙare. Daga 500,000 ka dawo maybe kana da 10,000 naira ko makamancin haka, ko kuma ka dawo ma baka da ko sisi ma a ciki, kuma bayan da za ka yi. So a taƙaice kenan game da shi forex. So wani zai ce, to forex ai is too risky, is too risky, amma the financial market is extremely profitable. A taƙaice kenan. Shi forex kuma, shi forex, abin da ya kamata ka sani game da forex shine, shi forex akwai abin da ake kira broker. Su they have control over your transactions. Shi sa wasu suna manipulating market da makamancin haka. They have control over your transaction, amma dai ba su da control over currency da zai da irin zai irin currency exchange, ba su da control over it, amma suna da control over your transaction. So amma shi kaga crypto ba wanda ke da control over your transaction. Duk yanda market din ya je kawai ya tafi da kai kenan. A taƙaice kenan. Sannan kuma abin da ya kamata ku yi noting sosai akan crypto da kuma forex, shi forex in zaka koye shi is expensive. Koyan forex is expensive. Ba san ko kun fahimci magana na ba. Koyan forex is expensive. Abin da yasa yake da tsada shine, in ka iya forex za ka zama mai kuɗi. Shi yasa za ku ga forex traders ɗin nan suna daga cikin masu kuɗi sosai a duniya. So forex traders na cikin masu kuɗi a duniya. So yana da tsada sosai. Amma kun ga crypto, shi crypto za ka yi zuwa ma ko a YouTube za ka yi zuwa ka koya crypto kuma ka fara harkan crypto. Amma forex sai ka koyi shi wurin expert. Za ka yi koyan forex a YouTube, amma ba zai kai ka koye shi irin ka biya kuɗi a koya ma ba. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan. So kada in cika ku da wani surutu. A taƙaice, forex da crypto abu ne wanda they are not the same, kuma dukkan su biyu they are profitable. Kawai ya danganci kai, ya knowledge naka ko kuma ya yanayinka. Duk wanda kaga ya yi ma daidai za ka iya farawa. In forex ya ma daidai, ka fara forex. In crypto ya ma daidai, ka fara crypto. Amma abin da ya kamata ka sani shine kana needing knowledge, kana needing knowledge, kana needing ilimin abun. Kada ka shiga kai tsaye, dan na san mafiya yanzu za a tafi ma forex ne. Saboda me? Forex is the most profitable abin nan financial market, forex. So za a yi je ma forex ne, mafiyan mutane sun za su je ma forex ne. Wasu kuma irin wanda ba su son risk da makamancin haka za su je ma crypto ne. So but in dai forex kake so ka abu ka shiga, gaskiya kana needing knowledge, sai kana da ilimin shi. Na yi video daban-daban akan forex, ku duba cikin YouTube channel ina za ku gani. In kuma kana neman ilimin forex ne, wato wanda zai koya ma one on one, duk wayannan akwai hanyoyin da zaka iya samun su. So a taƙaice kenan, kada cika ku da surutu bidiyon yayi tsawo sosai. A taƙaice kenan game da abin da ake nufi da forex da kuma cryptocurrency. So yanzu ya rage gare ka, ai da ka yi picking forex ko kuma ka yi picking cryptocurrency. In cryptocurrency kake so ka yi picking, daidai. In forex ne, daidai. In duka bibiyun ne, kaga falillahi alhamdu, abubuwa sun yi sauƙi kenan. So in dai ka gama kallon wannan bidiyon har zuwa nan, tabbatar ka mana like, kai mana follow, sannan kuma kai mana subscribe in a YouTube channel kake kallon mu. So ba tare da bata lokaci ba, zan ce assalamu alaikum.